Mustapha, to barka da tashi, da fatan ka tashi lafiya. Mustapha, da mun tashi daga nan ba tare da sanarwa ba ko waya ko an sanar da shi a mai girma Pantami, haka muka ɗauki hanya muka je har Gobe, har Gombe. Mustapha, ba mun je purposely for him bane, mun je domin ziyarar abokanmu da yawa a can. Da muka je, bayan mun sauka a hotel, sai muka ce da Allah muna so mu je mu ga Malam Isa Pantami mu gaisa. So sai abokin mai ce babu laifi, sai ya ɗauki, sai ya ce mu bari, sai ya kira nan take, sai ya kira malam, sai ce, "Malam, baka yawon lafiya gida?" "Alhamdulillah." Sai ce da Allah, wato baki ne da Kano suke so zo su gaishe ka. Sai ce, "Wallahi ina wajen gaisuwan mutuwa, amma ka kawo su da daddare." Ya ce ba komai. Mr. Fuad, ka san wato automatically su mutanen Gombe da yawan su mutanen kirki ne. Bayan Allah ne, Fulani da Hausawa da yaruka iri-iri a Gombe, masu jin kunyan mutane tare da iya karɓar bakonci. Mr. Fuad, an girmama mu. Wallahi an girmama mu. Duk wata kula da ya kamata, Mr. Fuad, a Gomben nan an bamu. Mr. Fuad, haka aka ɗauke mu aka je. Bayan mun je gidan sarki, mun daɗe muna fiye sarki, mun ci abinci, mun sha fruit, mun yi waya a gidan sarki mai martaba kenan. Sanar daga nan ƙarfe 2 dare wallahi muka tafi wajen Sheikh Isa Ali Pantami. Abin da ya baka mamaki, yadda wannan hoton nawa da wannan kayan a jikinsa a lokacin a haka yake. Wallahi sama da mutum 200 ne suke son ganin malam. Ofis ɗinsa a cike, falon ofis ɗinsa a cike, waje ma a cike da mutane, kuma kowanne son ganin sa yake. Malam yana ta ganawa da mutane, yana ta meeting, Brother Fuad. Amma cikin ikon Allah, wannan mutumin da muka zo, abokin mai je ce masa, "Ai ga mu nan mun zo." Kafin ka ce me, wannan ya ce a shigo da mu. Mustapha, da haka muka ɗauko hanya muka zo muka samu malam a lokacin. Wallahi malam yana ganin me ya miƙe, yana ganin me ya miƙe. Wallahi ce, "Salamu alaikum." Kowanne sai ya rungume shi one by one, yana dariya, yana fara. Brother Fuad ya ce, "Wannan Kanawa ne?" Ya ce, "Kanawa ne." Ya ce da Allah ya so kowanne ga mai sunansa one by one. Brother Fuad, muka fara gaisawa, wannan ya faɗi sunansa, wannan ya faɗi sunansa, aka zo kaina. Sai ya ce, "To ni ya sunana?" Sai ya ce masa, "Sunana Malam Imam Abba." Sai aka ce mai, sai abokai suka ce masa, "Ai daga Qatar nake." Bawan Allah nan ya dariya, sai ce, "To ai mutanen Qatar ai mutanen kirki ne, akwai mutane a can." Sai ce masa, "Ƙwarai kuwa, akwai abokina, amini na Yusuf, a mutumin ka ne sosai." Malam ya ƙara kyalkyala da rayuwa hannu muka tafa. Ya ce min, "Ai wannan shine hadimi na, shi ne ke min hidima in mun je Qatar." Na ce, "Wallahi akar kalla, ni ma Allah ne bai za mu zauna ba, Allah ne bai za mu da kai a Qatar ba." Yayi ta dariya, ya ce, "Amma insha Allah za ba next time ne mana sannu da zuwa." Ya ce mana, amma ga mutane sun cika wajen, mutane suna da yawa a wajen, saboda haka zai so a ce mu ƙara samun dama mu zauna. Brother Fuad, sai ce masa, "Akar maka Allah, kaga wannan garin da muka zo, wallahi gaba ɗaya kwana 2 zami, kuma muna da wani ziyarce-ziyarcen da muka zo yi." Wallahi Brother Fuad, sai muka ce, "Amma dan Allah ka yi haƙuri sai next time." Sai kalli abokinmu sai ce masa, "Dan Allah to duk sanda mu dawo, in yi kamar 2 days kafin mu zo, mu sanar da shi." Abokin mai ce, "Insha Allahu." Sai kalli abokinmu sai ce masa, "Ba sa buƙatar komai?" Ka gane, kamar yana magana ko hotel ko wani abu, ce a wannan duk abin da suke buƙata sun riga sun yi. Brother Fuad, kaga wannan wato duk alamomi ne cewa wannan mutum mutumin kirki ne. Ka fahimta? Wala mutumin nan haka ana meeting ya janyo wannan zugar, aka zo aka raka mu haggin din mota. Brother Fuad, ana so akwai wani girmamawa wanda ya wuce wannan abin da Malam Isa Ali Pantami man? Also mun gaisa briefly, ba daɗaya muka yi ba, kamar ba fitan min da shi, Brother Fuad, amma ya karrama mu, wanda kowane irin mutum ne a duniya mutumin kirki, ƙarshen karramawa kenan da zai ma. Wallahi Allah, Brother Fuad. Sannan mutumin na haka muka rabu da shi yana dariya, muna dariya, muna farin ciki. Muka ce za mu yi hotuna, ce bismillah. Haka muka jeru, ya riƙe hannun wannan, ya riƙe hannun wannan, a yi bidiyo, a yi bayani. Wallahi Brother Fuad, har zuliya ta ringa yi, inda ka san ya san ni sama da shekara 20 ya tsokana ta, "A Malam Imam Abba, ai ka ci abinci da yawa, ai ka ci abincin Qatar." Ka muna ta wasa da dariya da shi. Haka muka rabu da wannan bawan Allah. To Brother Fuad, tambayar yake so ne al'umma shine, shi wannan mutumin menene matsalarsa da al'umma wasu suke kinsa? Kan kamanta, Brother Fuad, ni fa ka san ni ba na izala ka shida. In fact, ka san ma ni ba ƙidan mu da shi ba, ba ƙidan mu da shi, Brother Fuad, ka shida. Amma idan aka zo magana kuma ta girmamawa, Malam Isa Ali Pantami mutum ne shi mai girmama mutane, mutum ne shi mai san mutane. Kuma Brother Fuad, ba abin da zai burge ka. Kai Brother Fuad, ka da cewa dai ka san ilimi ba ƙarya bane. Malam Isa Ali Pantami, ko an ki ko an so, ko masoyinsa ko makiyinsa ko waye shi, ya zai cewa Malam Isa Ali Pantami ba jahili bane, kuma ya zai cewa Malam Isa Ali Pantami mai ilimi ne. Both side. Idan kana magana boko, Isa Ali Pantami, ko an ki ko an so, dan boko ne, ya kai matsayin professor. Idan kana magana aiki, wato ka san ai aika da dama, ka san ya lecturing a Saudiya, you understand? Sannan bayan ya zo na kuma ya zo ya aiki a ya aiki da Allah abin, what do you call it, is it NAFDAC ko I forgot inda ya aiki before ya je minister. Brother Ford, kaga wannan wato ka ke dan CV ɗinsa mai kyau ne, ka fahimta? Sannan kuma idan ka zo magana Islam, dama nan ne field ɗin da aka san shi, nan ne field ɗin da aka san shi. So saboda haka, Brother Ford, Malam Isa Ali Pantami mutum ne shi mai daraja, ko an ki ko an so, mutumin kirki ne. Shine a daidai wannan gun nake Allah wade da Rarara, nake Allah wade da shi, nake kuma ƙarin Allah wade da shi. Brother Ford, kowace irin rayuwa ake, wato mai ilimi ya fi ƙarfin jahili, ko an ki ko an so. Saboda na daɗe ban ga abin da yana ni bacci ba irin wannan waƙar da wannan yaron mara mutunci, mara tarbiyya, jahili, wanda bai samu tarbiyya wajen iyayensa ba, mai suna Rarara, yadda zai ɓata lokaci wannan mutumin zagin ƙoshi, ya mai cin mutunci tare da ƙazafi tare da ƙarya, wanda har yana jingina shi Malam Isa Ali Pantami da maganar giya da maganar shaye-shaye. Ina Allah wadai da shi, saboda abin da Rarara ya ɗauki hakkin automatically musulmin duniya, in dai mutum yana jin Hausa to ya ɗauki hakkinsa. Saboda mutum ko ya ƙi ko ya san cewa malamin addini ne kuma mutumin kirki ne. Kuma zagin malami fa guba ce, Brother Fuad Kashina, poisoning ne ka dinga zagin malami. Kuma duk mai zagin malamai, Brother Fuad, shi ya san da cewa ba zai gama lafiya ba. Amma haka wannan mara mutuncin yaron nan a Rarara ya zo ya samu dama ya soke shi from A to Z, ba ta inda Malam Isa Ali Pantami burge ni, uffan bai ce mai, Brother Fuad, inda ka san ba shi yake ba, bawan Allah. Wallahi inda ka san wato ba inda ka san ba shi yake ba, Brother Fuad, uffan ba martani, ba response, ba komai, kawai ba shi da Allah. So ni abin da yake son tabbatar ma, Brother Fuad, shine cewa ka kiyayi ƙarshen Rarara, ƙarshen sa ya zo. Kuma wallahi alazim la ilaha illa huwa, ƙarshen Rarara ba zai kyau ba. Na rantsi da girman mulkin Allah, ƙarshen wannan yaron ba zai kyau ba, tunda al'adarsa ciwo ciwo masu mutunci mutunci. Wannan ba abu ne mai kyau, ba zai gama lafiya ba. Kuma ba abin da yake ƙara burge da Malam Isa Ali Pantami. Robert, ka kamar wasa ana wannan maganar like play like play, wallahi wata ran sai ka ji Malam Isa Ali Pantami ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Abin zai daure ma kai kasa gane akai, saboda ka gane al'ummar da suke son Malam Isa Ali Pantami suna da mugun yawa, sun fi ƙarfin Gomban. Wallahi Brother, sun fi ƙarfin Gomban. Malam Isa Ali Pantami shi kasa wato shi national malami ne, malamin duniya ne, ba magana wai Gombe ake ba ko wani abu. Kuma al'ummar Gombe da yawa suna son sa. Kuma abin da ya ƙara birge ka shine su wannan waƙa da su 'yan siyasa su Jamilu da Inuwa da waye suka ɗauki kuɗi sama da miliyan 400 suka ba Rarara, tare da duk wani information na gaske da na ƙarya aka je aka ba Rarara, ya zo ci mutuncin Malam Isa Ali Pantami. Ɗaukaka wannan abin ya kuma ƙara ja masa. Ni da idona na ga bidiyoyi wanda Christian suke magana, suke cewa wallahi su Malam Isa Ali Pantami za zaɓa ko da shine kashe Jesus. That mean abin ya kai ƙarshe kenan, Brother Fuad. So alhamdulillah, idan an yi wannan abin ne da wata manufa na cewa Rarara ya ci mutuncin Malam Isa Ali Pantami, to Malam Isa Ali Pantami ya samu sympathy na mutane. Millions of mutane suna son sa a duniya gaba ɗaya, talk less of Gombe. Idan aka Gombe, ina taya ku murna da Allah ya baku malami mai daraja, ya baku ɗan siyasa mai tsoron Allah, mai takawa. Wannan abin murna ne a gare ku, wanda na so a ce abu ma a nan Kano State Allah ya ba mu irinsa. Babu yadda za a ce ga Malam Isa Ali Pantami, Brother Ford, a kusa, ni in je ɗauki Abba Kabiru Yusuf ko ɗauki Abdulsalam ko in bi Kwankwaso ko in bi Ganduje ko in bi Shekara. Waye kai ni? Waye kai ni? Saboda 'yan siyasan nan, 'yan bokon nan, Brother Ford, mun gwada su, mun gwada su, mun gwada su tun 1999 aka dawo siyasa. This time around ba canji, kullum baya muke, Brother Ford. Why not mu gwada malamai? Why not? Ai malamai kamata a ce ya kamata mu gwada dama, because su ne solution all over the world. Malamai su ne solution, Brother Ford. Ka shi na shi na su. Malam Isa Ali Pantami abin alfahari ne, mutumin kirki ne, ko muna ƙaunarsa, ko muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riko ta hannunsa, ya riko ta hannunsa, ya riko ta hannunsa. Kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala ko ya ba mu ma kwatankwacin irinsa a jihar Kano.